Alhamdulillah jama'a, ku zo ku sha abin mamaki. A lokacin da ƙasar Yahudu ta share sama da shekara 1.5 tana ruwan wuta domin ta kwato wa'annan fursunonin da suke hannun dakarunmu na musulunci, ta share sama da shekara ɗaya, ta yi amfani da jiragen sama, ta yi amfani da bama-bamai, ta yi amfani da ƙarfinta, ta yi amfani da markaba markaba, ta yi amfani da ƙarfin duniya, ta gwada duk abin da za ta gwada a cikin sama da shekara ɗayan nan, ba su yi sa'an sun karɓo fursun ko guda ɗaya ba. A lokacin da suka yi amfani da kwamfutocinsu da ƙwarewarsu da ruguda gidaje da benaye da bincikensu, inda aka share sama da shekara 1.5 ana fafutukan a kwato wa'annan fursunonin. Jama'a, cikin ikon Allah kuma sai Allah ya ƙara yin wata walƙiya, ya ƙara wani juyin shi, kuma ya ɗaga ƙasar Yahudu sama ya liƙa ta, wanda a yau yau ɗin nan kuma aka samu ɗaruruwan Falasɗinawa wanda ƙasar Yahudu ta kama ta ƙarƙabe su a cikin prison ɗinta. Kuma duk da irin matakan tsaron da yake cikin wannan prison ɗin da sa ido da yanda ake kula da su, yake ake azabtar da su, duk da haka Allah ya ba jama'ar Falasɗinawa suka yi ramin, suka haƙi ƙasa, suka yi haƙi ƙasa sama da ɗaruruwa, suka dinga haƙar ƙasa wanda sama da wata ɗaya suna wannan aikin. Suka fita ta jeji, suka fasa prison ɗin, suka fita ta jeji ta tsakiyar kwalta suka fasa, wanda wa'annan Falasɗinawan suka yi yunƙuri har ma suka gudu suka koma cikin ƙasar su lamun lafiya. Jama'a, ku duba wani ikon Allah fa. Wa'annan ba duniya ce da su ba, ba jirage ne da su ba, ba sojoji ne da su ba, amma sun riƙe mutanen su, an yi an yi su sake, abin ya kisa kuwa. Amma wa'annan da suke da duniya, suke da mulki, suke da komai, suka zo suka kawo Falasɗinawa suke azabtar da su, wanda duk wani motsin su ana gani, kyamara ce ta ko ta ina, amma Allah ya nuna musu ba su san komai ba. Haka wa'annan Falasɗinawan suka yi ramin ƙasa, suna haƙa, suna haƙa, suna haƙa, suka fita ta jeji mai tsawon nisa, suka fasa, suka fita sama da ɗaruruwa kuma suka salale. Sai yanzu ne ƙasar Yahudu ta hango yadda aka yi wa'annan mutanen suka fita, kuma sun riga sun sha, kuma ba ɗaya ba, ba biyu ba, ɗaruruwa. Jama'a, wallahi Allah yana nuna ayashi a wannan duniyar ba tare ma da ka je ka saurari wani abu ba. Yanzu dai kuna gani wa'annan da ba su da komai, an yi an yi a gano, a gano, an kashe, an duba ƙarfin, an yi waye, an yi waye, an rasa yadda za a kwato wa'ancan. Su kuma wa'annan da ake tunanin cewa babu yadda za a yi su fita, ko motsi suka yi ana jin su, ko tari suka yi ana jin su, babu azabar yau daban, ta gobe daban, ta rana daban, amma Allah ya ba su nasara, ya nuna musu hanya, suka yi ramin ƙasa, suna haƙa, suna haƙa, suka fita ta jeji mai nisa, suka sirare kuma suka gudu. Wallahi wannan kaɗai ya isa duk wanda ya isa duk wanda ya ce shi ne to ba shi ba ne. Duk wanda ya ce duniya tashi ne dai, a wannan karan dai Allah ya nuna cewa duniya ba tasa bace, duniya tasu ce. Su dai a yanzu wannan 2025 din shekarar bala'in su ce. Ga wuta a can, ga 'yan dakarunmu na musulunci a nan sun hana sakar, ga kuma inda suke tunanin suna da mulkin, suna da ikon, sun kamo sun tara bayan Allah ba tare da hakkin su ba, sama da ɗaruruwa sun silale kuma sun fashe sun gudu. Ta ina abin ya faru sai Allah. Saboda haka jama'a, ci gaba da addu'a, ana nasara. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, kun ga wutan nan wani sabon salo da ta zo da shi? Jama'a, ba fa tsuntsaye ne suke kai wuta wani guri ba fa, ba fa fararen abubuwa ne suke kai wannan wutar wani guri ba fa, ba fa masifar iska da ake fama da ita a ƙasar America wanda take ƙara wutan nan ba ita ce take ƙara wutan nan ba fa. Jama'a, wallahi kullum wutan nan tana zuwa da sabon salo. Jama'a, ku duba wannan, iska ta tsaya, babu tsuntsaye, babu duk wani abin da zai ƙara wannan wutar, amma kawai wutar tana yin kibiya ne daga nan gurin ta tayi ta je wannan gurin. Jama'a dai kuna kallon wannan gurin, ku ƙare masa kallo ku gani. An tsayar da iskar, iskar babu, amma ga wutan nan yanzu ita da kanta da kuka san an jefa missile haka take tafiya, ta je inda ma ba a tunanin akwai ta, nan take zuwa ta yi. Ni wallahi yanzu abin ma na ma rasa mi zan ce, mi zan bullo ne. Jama'a, Allah yana yaƙin sa a inda ya ga dama. Allah yana faɗa ba tare da kowa ya san ta ina wannan masifar take ba. An ce iska ne, an ce ruwan sama ne, an ce ana sanyi ne, an ce ai iska ce take karawa, aka zo aka ce tsuntsu ne, duka mun gan su kuru da kuru akwai su. To yanzu Allah ya tsayar da iskar, ya tsayar da tsuntsayen, ya tsayar da komai, amma wutar ita da kanta take kibiya, ta je nan, ta je nan, ta je nan, yanda kuka san cewa missile missile ake harbawa, kuma ba tare da kowa ne ya harba ba, kawai ikon Allah ne. A yanzu wutar kawai sai dai a hango ta ta je ta daki wani guri, guri mai mahimmanci, ta daki inda ake tatar mai, ta daki wani kamfani, ta daki wajen kera makamai, ta daki manya-manyan garuruwa ko kuma manya-manyan benaye ko kuma mai, kawai yanda kuka san an harba missile. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kullun dai tana zuwa da sabon salo, kuma wallahi jama'a bata tsaya ba, wanda a yanzu tana neman shiga birni na bakwai a ƙasar America. Jama'a, me yake faruwa ne? Me yake faruwa ne a ƙasar American jama'a? Jama'a, mu dai za mu ce mu ci gaba da addu'a. Idan lalacewar American da babu ita ita ce alkhairi a duniyar nan, Ubangiji Allah ya ƙara ƙarfin wannan wutar.
Ubangiji Allah ya tsare jama'ar da ke ciki, Allah ya fitar da su. Yanzu ba wai maganar a ɗauki mutane a koma nan ɓangaren babu wuta, nan ɓangaren babu wuta ba ne. A'a, iskar ta tsaya, tsuntsaye sun tsaya, babu ruwan sama, babu sanyi, babu guguwa, amma haka Allah yake ɗaukan wutar, take tafiya nan, take tafiya nan. Gashi dai kuna kallo da idon ku, jama'a. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi wannan kadai ya ishe mu, ya ishe mu, ya ishe mu san cewa akwai Allah a duniyan nan. Kuna dai gani fa, sun ce su kadai ne, babu Allah a duniya, su kadai ne Allah su, ba wani wanda ya tsaya musu, sun fi ƙarfin kowa. A yau gashi nan sun rasa ma ina za su kama, ya za su yi ma babu, addu'a za su yi ne, wace ƙasa za su kira, babu. A kullum wannan fa yau ya faru, kuma gobe wanda zai fito ya fi wannan, jibi ma haka muke sa rai, gata ma haka muke sa rai, in Allah da sai ta tafi gabaki ɗaya. Jama'a, ni yanzu abin ma na rasa, kuma gashi yanzu yana ta tsallakawa. Yanzu inda ake hango wutan bala'in ya hango ba, yanzu wannan kibiyar haka take tafiya ko ina da ko ina, inda ma babu iska da ma jama'ar, sai dai ya zo garin, garin da ma ba a taɓa tunanin cewa wutar za ta zo ba, sai dai a ganta a cikin garin. Kuma abun gudu, kuma kun san wani ikon Allah, abun ba da gudu yake tafiya ba, da hankali yake tafiya. Barantana ma a ce ai gudu yake ko wani abu aka harba ko missile ne. A'a, kawai za ta taso ne fi da hankali, kuna kallanta tana tafiya har ta zo inda Allah ya ce ta tsaya, ta tsaya. Jama'a, ci gaba da addu'a. Wallahi Allah babban Allah yana nuna mana aya a cikin ƙasar America a yanzu. Saboda haka jama'a, ci gaba da addu'a, a ci gaba da addu'a, a ci gaba da addu'a, a ci gaba da addu'a. Allah ne ya kawo ƙarshen zaluncin duniya ga baki ɗaya. Yanzu dai gashi nan ya tabbata, sun rasa ina za su je, sun rasa ya za su yi, sai lalata musu garuruwa take. Sai kai da tun ana tare ta ma, yanzu ba maganar tarewan, komai ya tsaya. A ci gaba da addu'a. Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a fita.